25 da kuma mita 31 ko kuma a shafinmu na intanet bbchausa.com da manhajar TuneIn a BBC Hausa. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa rahotanni daga birnin Kabul na Afghanistan na cewa an ji karar fashewar bama-bamai a kusa da wani wurin bauta. Wata sabuwar dambarwa kan mallakar yankin Kaliningrad da ke da ta wato ta barke tsakanin Rasha da Lithuania. Yayin da al'ummar Ekiti za su fita zaɓen sabon gwamna a yau kenan a Najeriya, hukumar zaɓe ta ce ta ɗauki matakan magance matsalolin da ka iya faruwa.
Hukumar zaɓe ta haramta yin amfani da waya lokacin da mutum ya zo rumfar zaɓe domin ya kaɗa ƙuri'a. Kuma ta haramta yin amfani da duk wani na'ura wanda za a iya ɗaukan hoto da shi a rumfar zaɓe ɗin.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. Ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce suna tuntuɓa domin haɗewa tare da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party a zaɓe mai zuwa.
Kaga da PDP da APC yanzu ba su sa ko da mutum ɗaya daga jihar Gabas ba. Saboda haka idan mu ma mu ɗauka ba, to kaga ta tabbata cewar babu wani tsari wanda za su samu ko na shugaban ƙasa ko na mataimakin shugaban ƙasa.
To shirin ya ƙunshi waɗannan da ma wasu rahotannin, amma bari mu fara da labaran duniya. Rahotanni daga birnin Kabul na Afghanistan na cewa an ji ƙarar fashewar bama-bamai a wurin bauta na Sikh da ke Gurdwara. Bayanan da aka wallafa a shafukan sada zumunta a birnin sun ce an kuma ji ƙara harbe-harben bindiga babu ƙaƙƙautawa a daidai lokacin da bam ɗin ya tashi a kusa da wurin bautar. Sannan kuma wasu suna cewa mahara sun yi garkuwa da wasu mutane a cikin ginin. Kawo yanzu dai babu tabbacin ko lamarin ya janyo asarar rayuka ko kuma jikkata, sannan kuma ba a tantance komi a kai ba. Masu aiko da rahotanni suna cewa jami'ai a Afghanistan ɗin suna zargin mayaƙan Taliban da kai wannan hari. Jami'an gwamnatin Rasha sun zargi Lithuania da ƙoƙarin mallakar yankin Kaliningrad ta hanyar hana jiragen ƙasa na dakon kaya wucewa, sai dai gwamnan Kaliningrad ɗin wato Anton Alikhanov ya buƙaci Lithuania ta duba lamarin, ya kuma ƙara da cewa yana buƙatar ƙarin bayani daga ƙungiyar tarayyar Turai saboda takunkuman da aka sanya wa Rasha na mamayar Ukraine.
On his Telegram channel, Mr. Alikhanov said among the goods affected by the EU's apparent blockade.
Wakilin BBC wato wakilar BBC ta ce a shafinsa na Telegram Mr. Alikhanov ya ce cikin kayayyakin da EU ɗin ta haramta shiga da su Rasha akwai kayan gine-gine da ƙarafa, kuma lamari ne mai girma da ya shafi al'ummar jihar baki ɗaya. Shugaban Ecuador Guillermo Lasso ya ayyana dokar ta ɓaci a yankuna uku na ƙasar sakamakon ƙaruwar zanga-zangar adawa da matakin da gwamnati ke ɗauka na farfaɗo da tattalin arziki. Dubban ɗalibai da ma'aikata da ƙabilun ƙasar ne suka shiga gagarumar zanga-zangar lumanar a titunan babban birnin ƙasar Quito a rana ta biyar da fara wannan bore. Suna dai buƙatar gwamnati ta rage farashin man fetur da kuma dakatar da haƙo ma'adinai, kana da baiwa ƙananan manoma lokacin biyan bashin da suka ɗauka domin bunƙasa fannin noman. To sai dai kuma shugaban ƙasar ya ce zai ɗauki matakan da za su inganta tattalin arzikin iyalai ne. To masu sauraro, labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Alkali a Colombia ya yanke wa mutane huɗu hukuncin zaman kaso na sama da shekaru 23 kan hannu a kisan mai shigar da kara na gwamnati. Mutanen dai sun amsa kisan Marcelo Pecci a watan da ya gabata lokacin yana hutun sabon auren da ya yi a wurin shakata da ke birnin Cartagena. Shugaban 'yan sanda na Colombia Jorge Luis Vargas Valencia ya yi wa manema labarai ƙarin bayani.
Ya tenemos informaciones que están siendo recolectadas en los actos urgentes.
Valencia kenan yake cewa daga dukkan alamun Mr. Pecci na gudanar da bincike kan wasu laifuka da safarar kuɗaɗen haram da ƙungiyoyin ɓata gari suke ciki kuwa har da wata da ke Brazil, kuma muna zargin da hannunta a wannan kisa. Kawo yanzu da 'yan sanda ba su gano ainihin wanda ya ba da umarnin kashe mai shigar da ƙarar ba. 'Yan sanda a yankin Kashmir na India sun ce an harbe wani ɗan sanda a kusa da gidan shi. An yi wa Sufeto Faruk Ahmad ruwan Albarusai ne a gundumar Pulwama wadda ke kudancin wato Kashmir ɗin. 'Yan sandan yankin kuma sun wallafa a shafin Twitter sun fara gudanar da bincike, kana kuma sun gano wasu masu ɗauke da makamai ne suka far masa a lokacin da ke kan hanyar zuwa wajen aikinsa. Ƙasashen India da Pakistan dai suna ikirarin yankin na Kashmir mallakinsu ne, inda kowace take da iko da wani ɓangare nata. Tashin hankali kuma ya karu a yankin bayan kafewar da India ta yi na mallakar yankin a shekarar 2019. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Manoma da ke amfana da noman rani a garin Jibiya na jihar Katsinan Najeriya sun bayyana kalubalen da suke fuskanta da ke musu tarnaƙi wajen yin noma a wannan lokaci.
To matsalar nan tana ga rashin tallafi da ba mu samu. Bana ma taki 22,000 muke sayan shi. A gani da za mu samu takin nan 3,000, 4,000 mu saye, a zo ka zuba, in buhu 10 ka saye zai ishe ka. Yanzu kuɗin buhu 10 nan buhu guda za ka saye ko buhu biyu. To babu wannan tallafi, ba mu da magani, ba mu da masu zuwa su taimaka mu ga noman ranar nan.
To gaba a cikin shirin muna ɗauke da filin gane mini hanya kan wannan batu, amma bari mu faro rahotannin namu daga ƙasar Brazil. Jami'an 'yan sanda a Brazil sun tabbatar da cewa ɗaya daga cikin gawawwaki biyu da aka gano a dajin Amazon na ƙasar ta ɗan jaridan nan ne ɗan asalin Burtaniya Dom Phillips, wanda ya ɓace tare da abokin aikinsa a makonnin da suka gabata, wato Bruno Pereira. Sun ce sun tabbatar da hakan ne ta hanyar bin bayanai na haƙoran mamacin. Ga Haruna Ibrahim Kakangi da ƙarin bayani.
Yanzu haka dai ana ci gaba da gudanar da bincike inda ake tantance gawa ta biyu wadda ake sa ran ta ɗaya mutumin da ya ɓata ne tare da Mr. Phillips, wato Bruno Pereira. Don Phillips ɗan shekara 57 da Pereira mai shekaru 41 sun ɓace ne a ranar 5 ga wannan wata na Yuni. Sai dai a farkon wannan mako ɗaya daga cikin mutanen da ake riƙe da su bisa zarginsu da hannu a ɓacewar ya shaida cewar shine ya kashe su tare da binne gawarwakin. 'Yan sanda dai sun ce ya bayyana dalla-dalla yadda ya gudanar da aika-aikar. Masana dai sun ce yankin da lamarin ya faru ya zamo wani wuri da ake yawan tafka asha saboda kasancewar sun kurmin daji da kuma rashin sanya ido daga hukumomi. Ga kuma karuwar hamayya tsakanin ƙungiyoyin masu safarar ƙwaya waɗanda ke neman iko da yankin domin ganin sun rinka cin karensu babu babbaka, musamman ta ɓangaren safarar hodar Iblis.
Rahoton da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana kenan. To sai kuma Najeriya. A yau ne ake buɗe rumfunan zaɓe domin gudanar da zaɓen gwamna a jihar Ekiti da ke kudu maso yammacin ƙasar. 'Yan takara 16 ne dai suke fafatawa a zaɓen, kuma masu sa ido akan zaɓe na fargabar cewa wasu 'yan siyasar za su yi amfani da kuɗi wajen sayan ƙuri'u. To amma kuma hukumar zaɓe ta ƙasa ta ɗauki matakai. Daga birnin Ado Ekiti ga rahoton Ibrahim Isa.
Zaben gwamnan shine mafi zafi ta fuskar hamayya da kuma yawan 'yan takara a jihar Ekiti, kasancewar jam'iyyu 16 ne suke karawa akan kujera ɗaya domin gaje gwamnan jihar mai barin gado Kayode Fayemi. Bayan hamayyar zahiri da ake gani a tsakanin 'yan takara, akwai kokowar manya da ake yi a baɗini. Tsohon gwamnan jihar Ayo Fayose, wanda ke goyon bayan ɗan takarar jam'iyyar PDP, da kuma gwamna mai barin gado Kayode Fayemi da ke fatan jam'iyyarsa ta APC ta ci gaba da mulki, duka sun yi wa juna kaye a baya. Wannan nema ya sa wasu ke ganin cewa hamayyar da ke tsakaninsu ta fi ta masu takara. Shi ma tsohon gwamnan jihar Segun Oni da ke takara da tutar jam'iyyar SDP ya mulki jihar na shekaru 3 kafin kotu ta tuɓe masa rawani a shekara ta 2009, don haka ya dawo da ƙarfinsa zai yi wa kujerar kome. Sauran jam'iyyun su ne Accord da AAC da ADC da ADP da APGA da APM da APP da jam'iyyar Labour da NNPP da NRM da PRP da YPP da kuma ZLP. Rahotannin da masu sa ido a kan zaɓe ke fitarwa sun nuna cewa idan wasu 'yan takarar ya rufe, suna amfani da salo da dabaru daban-daban domin su kai bantansu, ciki har da sayan ƙuri'a. Mr. Paul James jami'i ne na ƙungiyar Yaga da ke sa ido a kan zaɓe a jihar Ekitin.
A Ekiti tun daga watan 3 har zuwa yau, duk sa'ilin da aka fita harkan zaɓe ana ba da kuɗaɗe, ana ba da kayayyuka. Yanzu abu har ya san jama da cewa ba ma wajen zaɓen ba, gida-gida suke za Samu jama'a suna ba su jama'a don a siya kuri'un jama'a.
Suwa suke wannan?
Batun gaskiya ba jam'iyya ɗaya ba ne.
Kamar nawa ake sayan wannan ƙuri'ar?
Abun ɓacin rai wallahi, wani zaka ji ma 500 ake bayarwa.
Sai dai hukumar zaɓen Najeriya, kamar yadda jami'arta Hajiya Zainab Aminu ke cewa, ta ɗauki matakan magance matsalar.
Hukumar zaɓe ta haramta yin amfani da waya lokacin da mutum ya zo rumfar zaɓe domin ya kaɗa ƙuri'a, kuma ta haramta yin amfani da duk wani na'ura wanda za a iya ɗaukan hoto da shi a rumfar zaɓe ɗin, domin ai mutane sukan ɗauki hoton abin da suka zaɓa ɗin ne domin su je su nuna shaida don a ba su wannan kuɗin. Haka kuma ta daɗa tsara rumfar zaɓenta suna kusa da idon jama'a. Hakanan kuma tana aiki na haɗin gwiwa da hukumar EFCC da kuma ICPC domin su tabbatar da cewa sun saka ido a dukkan rumfunar zaɓe domin ganin ko za a kama waɗanda suke aikata irin wannan laifi a kuma hukunta su daidai da laifin da suka aikata.
Kusan mutum miliyan 1 ne suka yi rajistar zaɓe a jihar Ekiti. Fiye da kashi 70 cikin 100 sun karɓi katin zaɓensu, kuma su ne ake sa ran za su yi tururuwa a rumfunan zaɓe don kaɗa ƙuri'u a ƙananan hukumomin jihar 16. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce ta tura jami'anta su 17,000 da ɗoriya. Ga kuma sauran jami'ai daga hukumar tsaron farar hula da kadarorin gwamnati da DSS da sojoji da sauran ma'abota ɗamara don samar da tsaro a lokacin zaɓen. Zaben gwamnan dai yana ci gaba da jan hankali a Najeriya ne, kasancewar za a yi shi ne a ƙarƙashin sabuwar dokar zaɓe wadda shugaba Buhari ya rattaba mata hannu. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC daga Ado Ekiti a Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya kuma kan batun siyasa. Ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce suna tattaunawa da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour, wato Peter Obi, kan yiwuwar su yi takara tare. Kwankwason ya ce tuni aka kafa kwamiti tsakanin mutanen biyu kan yiwuwar haɗewarsu a jam'iyya guda. Haka kuma ya ce jam'iyyar NNPP ta miƙa hukumar zaɓe sunan wanda zai mata mataimaki. To amma ya ce sunan da aka bayar na wucin gadi ne domin nan gaba za a iya sauya sunan. Ga dai ƙarin bayanin da ya wa abokin aikinmu Yusuf Ibrahim Yakasai.
To gaskiya muna magana da shi Peter Obi ko kuma ma mun kwamiti na aiki na ya dudduba dukkanin abin da ya kamata ya duba, ko mutane abokai da 'yan uwa duk suna zuwa suna magana, musamman kaga da PDP da APC yanzu ba su sa ko da mutum ɗaya daga jihar Gabas ba.
Magana da kuke za ka yi shugaban ƙasa ya maka mataimaki kuma shi zai shugaban ƙasa kai masa mataimaki?
To shi ake tattaunawa, amma dai ai inda abubuwan suke tafiya, ai babba shine babba a cikin tsarin, kuma in an duba an ga waye babba to shi kenan sai a zaɓa shi, kuma ƙarami sai ya zama an ba shi ƙaramin.
Juma'a ita ce ranar da INEC ta sanya cewa duka 'yan takara su miƙa sunayensu. Kai ne da takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP, wane ne mataimakinka?
To sunana dai a matsayina na ɗan takara an aika. Kuma tunda aka yi babban taro aka tabbatar da ni a matsayin ɗan takara na jam'iyyar NNPP, muke ta duddubawa a cikin 'yan uwa da abokan arzuka, musamman wanda suke kudu. To duka tattauna da muke yi da waɗanda suke manya-manyan wanda ya kamata a ce za su karɓi a kudun da ma nan arewan, to ba a cimma matsaya ba. Saboda haka dai a taƙaice an tura kamar wakilci kenan wanda muka ba wani ya sa, da bature na cewa kamar domi, wanda nan gaba muna da wajen kwana 40 ko fiye ma na canje-canjen wanda muke ganin ya dace.
Sunan wa kuka bayar?
Na tabbata nan da ɗan lokaci kaɗan za a ba da sunayen, amma kuma wannan suna dama ba shi da wani muhimmanci domin shi ma ya san ba shi ne wanda zai tsaya mana a takarar mataimakin shugaban ƙasar ba.
Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a Najeriya. To ƙungiyar ɗaliban Najeriya da ke ƙasashen Turai ta ce a halin yanzu akwai ƙasashen Turai da suka fitar da guraben tallafin karatu kyauta ga 'yan Najeriya. Wannan yana cikin shirinmu na hantsi da za ku iya kama mu akan mita 21 da 25 da kuma mita 31. To da haka agogo ya kamo ƙarfe wato 7 ne saura minti 10, wato saura minti 16 a Najeriya, Nijar, kamar da kuma Chadi. Badriya Tijjani Kalarawi ke gabatar da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.
Farkon shirin kun ji cewa wani bam ya tashi a birnin Kabul na Afghanistan. To madalla, sai kuma filin gane mini hanya. Noman rani na ɗaya daga cikin hanyoyin da manoma ke bi domin ƙara samun kuɗin shiga bayan kammala noman damina. A Najeriya ma manoman na mayar da hankali ne kan noman rani da akasari ake farawa daga watan Oktoba zuwa ƙarshen watan Maris. Bunƙasa noman rani na ɗaya daga cikin abubuwan da gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta mayar da hankali a kai a yunƙurinta na samar da abinci da kawar da talauci tsakanin al'umma. Sai dai a yankin Jibiya na jihar Katsina da ke arewacin ƙasar, manoman sun ce matsalar ƙarancin ruwa da rashin tsaro sun sa sun fara cire rai da noma kwata-kwata, kamar da yadda za ku je a cikin wannan rahoto na musamman da Jabir Mustapha Sambo ya haɗo mana daga can.
Noma tushen arziki, ai noma yaƙin ci gaba.
Noma tushen arziki na duke tsohon ciniki, kamar yadda Bahaushe ke masa kirari. Ƙaramar hukumar Jibiya a jihar Katsina na ɗaya daga cikin yankunan a arewa maso yammacin Najeriya da ake noman rani a duk shekara. Noman na zuwa bayan tarin alhairan da manoman ke samu bayan an kammala irin sa na damuna. Sai dai noma ne da ke da buƙatar agazawa gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki wurin samar da manoma taki, ruwa da ma horo daga malaman gona kan yadda za su samu riba abin da suka shuka. Kuma ta hakan ɗaruruwan masu noman rani a Jibiya sun riƙa samun alhairai a baya kafin lamurra su taɓarɓare. Na ziyarci wani lambu da ke kusa da gari, kasancewar rashin tsaro ya sa hatta manoman sun watsi da gonakinsu da ke wajen gari don tsira da ransu daga hannun 'yan bindiga. Kusan in ce babu wani noman a zo a gani a wannan wuri, kuma a cewar manoman dalilan a zahiri suke.
Ga mu da wurin aikin noman rani, tunda inda kamar za a bar mu a tallafa mu yankin mu gaba na iya ciyar da shi da kayayyaki na marmari na noman rani.
Ka ce za ku iya samar da kayan marmari, kamar da me da me kuke noma?
Muna noma albasa, tumati, karas, kabeji, wake, waken suya da alkama.
Kafin yanzu ya yanayin noman yake?
Lokacin da abubuwan na abin muna samu ko da lokaci muna gwamnati na taimakawa mu. Kowane mutum ɗaya in yi noman nan, wani ma ba zai kula da noman damana ba, wannan abin da yake tarawa shine yake ci har damana, har ranar kuma ya zo kuma ya sake yi, saboda ya samu wadata. Amma yanzu abin da zaka noma cikin kishi 10, abin da kashe baka samun kishi ɗaya. Saboda haka kowa kusan yayi watsi da wannan aiki, kowa yana na ya dawo gari yana zaman kashe wando ba aiki.
A baya bayan nan wace hasara ce aka yi?
A kwanan nan abubuwan da aka yi asarar su na baya, akwai wake, akwai gyada, akwai kankana, akwai har dankali masu yi na rani a iba can kusan damana, duka an yi asarar shi da rogo. Yanzu kana ganin kamar ka je nan bakin yakka ganan za ka ga abubuwa ga sunan sun lalace bakin ka ga dama nan ma tun daga nan za ka fara gani da idanunka.
Kila an tafka asara da za ta kai ta naira nawa?
An yi asara ta haitar naira miliyan 100. Akalla ƙaramin manomi shi mai wanda bai yi asara ba, ƙaramin manomi ta 300,000.
Kun taɓa kai ƙorafi ga hukumomin kan matsalolin da kuke ciki?
Eh, muna kaiwa. Su hukumomi sun ce mu suna yi, sai dai ba mu sani ba wanda ake cewa su zo su yi ko su abba su zuwa.
Malam, dame dame kake noma a nan?
Ni ina noma albasa. To lokacin da muna samun taimako kamar wannan albasa da kake gani, ni ina yin buhu 200 wurin nan. Amma bana ga ta nan buhu 30 ne. Kuma tumati in muka fara iba ko lissahi ba a yi, bana ma bai yi ba, ko kwando 10 ba a samu ba.
Ya ina wannan matsala take kai ka fuskanta?
To matsalar nan tana ga rashin tallafi da ba mu samu. Bana ma taki 22,000 muke sayan shi. A gani da za mu samu takin nan 3,000 4,000 mu saye, a zo ka zuba, in buhu 10 ka saye zai ishe ka. Yanzu kuɗin buhu 10 nan buhu guda za ka saye ko buhu 2. To babu wannan tallafi, ba mu da magani, ba mu da masu zuwa su taimaka mu ga noman ranin nan. Kuma can sama ga noman rani wannan wanda ake sako ruwa na dam, ina noma gyaɗa, ina noma alkama, ina noma wake. A ƙaramin takadiri zan iya yin alkama ta kai buhu 50, zan iya yin wake ya hi buhu 20, zan iya yin gyaɗa ta hi buhu 50, amma bana ko buhu 2 ban samu ba. Waken ma iska ya juya, ko tiya 2 ban samu ba. Abin da ke faruwa wajen ba da sako ruwan ne, sai a ce za a sako ruwa sai watan 2 a sako mun ruwa, sai ma watan 2 ya ƙare. Madadin watan 11 a sako ruwa, kafin watan 3 zuwa watan 4 gizagizai ba su fara juyawa ba, komi mun ebe. To amma da an sako wannan ruwa watan 2, watan 3, Watan 4, watan 5 sai gizagizai su zo, da an yi ruwa ko yayi ko gizagizai, komi ba zai yi ba, alkama ba ta yi, wake ba yi, kankana ma ba ta yi. Yanzu duk wanda ya noman rani nan, noman rani daga dam, asara ya bana.
Na tuntuɓi Dr. Abba Yakubu, wanda mai bada shawara ne na musamman ga gwamnan jihar Katsina kan abin da ya shafi noma. Ya ce yana da ja game da wasu ƙorafe-ƙorafen da manoman suka yi.
Bana abin da ya faru shine lokacin da muka yi duba budget muka ga cewa su aka yi mana alkawari, shi dan majalisa ce zai kawo sabon injin dan da matsalar wajen babba shine janaretocin su tsufa, sun daɗe, kullun gyara ake ta yi. To ya alkawari zai kawo, kuma an kawo. Sannan muka duba muka samu kuɗi, muka samu approval na gwamnati na sayan diesel. Diesel din kuma ba diesel ne kaɗan ake saya ba. Kuma lokacin da aka bamu shi, an bamu akan budget din akan diesel yana lita 110. Mun samu wannan, aka fara operations. Kuma dama operations din akan yi shi ne a harba ruwa din awa 8 da ranar, awa 8 dare. To akwai lokacin da mun ka fara dare ɗin nan, yan bindiga su suka takin wajen nan, mutanen operators din da ke suka sha ma. Daga nan suka ce yan sanda ma suka ba mu shawara, suka ce maganar famfi na dare a daina shi, ba zai yiwu ba. Saboda haka ga mun koma na rana kenan kawai. Sannan kuma ga diesel din sai tashi ta daga 110 wanda aka ba mu shi, sai ka ya koma 720 ma. To amma matsalar shine tun da rabi ake pumping, ba a yin pumping na dare, aka ce musu ba duka wajen za a iya noma ba. To amma akwai wani sai suka je, in ka je yanzu ka duba, ai mun sa directors mu je sun yi survey, duk wanda iyaka inda muka ce su noma din sun samu isasshen ruwa, sun samu abun nan. Amma wanda suke wajen iyaka wanda aka noma ɗin nan shine suka samu matsala, saboda ruwan bai kai musu.
Suna asarar kayan gona ganin cewa idan sadda kuke ma ba da ruwan lokaci ne yake kusa da damuna, kuma sauyin yanayi zai sa kayan gona su lalace saboda wato ba a kawo ruwan cikin lokaci ba, wanda ya sa har damuna ke zuwa.
Inda muka dan samu dan tsaiko, akwai lokacin da injinan nan suka lalace wa generator din, wanda kafin dan majalisa ya kawo wannan sabon nan. Sannan kuma aka zo sai muka tarar cewa barayi sun zo sun cire cable din generator din gabaki, wanda ke linkin generator gabaki dan sace shi. Kafin mu samu wannan cable din irin wannan hada shi, amma dai Allah ya taimaka, kafin ya shuka ta galabaita an gyara wannan famfo, aka yi famfo wannan ruwa.
A da can baya suna samun malaman gona da yadda suke koya musu yadda za su yi aikin da kuma tallafi da ke zuwa na kayan da za su amfani da su don su samu riba, amma kuma yanzu duk babu wannan.
Ya danganta wani irin kaya, kamar maganar malaman gona yanzu haka, a yanzu haka abin da ya kawo matsalar shine tsoron 'yan ta'addan nan. Dan wajen power house, wajen da ake gudanar da ruwan nan, kana zaune lokacin da za ga 'yan bindiga nan suna wuce akan babur da bindigogin su. So gaskiya mutane sun tsoro. Dan sandan, Allah ji kan DPO na Jibiya, wanda shi muka fara aiki da shi ƙwarai da gaske, shi da kanshi ba mu shawara ce mun yan ta'addan su rage zuwa wajen nan saboda hatsarin wajen. So kaga shi kanshi ma sai ga sun an kashe shi.
Sun ce a tsawon shekaru 3 sun tafka asara ta ɗaruruwan miliyoyi. Shin kun taɓa duba hanyar ƙara taimaka musu ganin cewa tattalin arzikin wasu sun ce ya karye daga lokacin zuwa yanzu?
Gaskiya abin da aka samu mutane ba wai ba asara ba, an dai samu karanci, ya rage irin riba da suke samu.
Honorable Sada Soli Jibiya shine dan majalisa mai wakiltar Jibiya da Kaita a majalisar tarayya, kazalika shugaban kwamitin majalisa akan albarkatun ruwa. A cewarsa sun yi iyayensu a tsawon shekaru don ganin wannan noma ya ɗore.
Na san noman rani na Jibiya da aka taho da shi daga farko an samu matsalar rashin inji. Inji wanda zai famfin ruwa. Na gabatar da wakilci na, na san akwai kuɗi da na sanya a kasahin kuɗi na bana. Kahin ma a kai ko ina maka roƙi wanda zai iya sayo mana injin ɗin nan. Aka hidda kuɗi zunzurutu, kuɗin nan za su kai miliyan 150. Aka sayo injin nan gaban idon kowa, aka kawo shi Jibiya, aka sa shi, kana aka samu damar yin noman rani a wani lokaci. Eh, an samu akasi akan man da gwamnati take bada, gwamnatin jihar Katsina da take bada, an kawo koken cewa ana karkata shi wani wuri.
Rijiya ta bada guga ta hana kenan, wasu na karkatar da man idan gwamnati ta bayar.
Ina ganin kamar wannan magana ce. Na diba wannan magana, an kawo mana koken, na rubuta ma hukumar Sokoto Rima, shi ne abin da ya sa muhalin da shi manajan noman ranin aka tada shi, aka kawo wani sabo. Wani amma tun da aka kawo wannan an samu canji. Sai dai ka san maganan noman rani da sauransu, in aka dan samu akasin ruwa dole mutane za su yi asara.
Me yasa ba za ku mai da hankali wurin zamanantar da lamarin ba? Misali ku samar da sola kila ta hasken rana, a riƙa samun inji na famfin ruwa a maimakon a riƙa sayan mai wasu na zabta kuɗin suna sawa aljihu.
Kan wannan mutane ne ba su da masaniya abin da ke faruwa. Na sanya kuɗi a kasafin kuɗi na ma'aikatar albarkatun ruwa ta ƙasa Na cewa ina buƙatar da Allah a maida mana maganar noman rani da maganar ruwan sha na Jibiya, dam na Jibiya, a maida shi akan solar, akan hasken rana. Kuma yanzu haka masu binciken yadda za a yi wannan, za a kawo injinan nan, za a kawo wani abun, suna kan bincike.
Baya ga matsalar da ta shafi kayan aikin yin wannan noma, wata babban matsala ita ce ta tsaro, kasancewar barayin daji sun mamaye gonakin a cewar manoman.
Yanzu akwai mutumin wanda aka hilanin suka zo suka kama yana gona, fetur suka sa mai suka kunna mai wuta. Noman ranar na nan kayan mun bari sun lalace saboda ba mu da tsaro. Saboda sai ka zo wurin sai a kama ka, sai a je da kai, an je da kai babu kuɗin da za a so kashe ka za a yi. Yanzu wannan wanda suka samu wuta sun kashe shi, sai da suka aka sai da gidan shi, aka sai da hilin shi, ɗiyan shi yanzu suna nan sun kashe shi, miliyan 1 aka ba su, sun an shi miliyan 1 kuma sun kashe shi. Kaga daga nan inda muke da kai bakin gari, ko da wani zai baka shawarar daga nan ka ƙara rabin kilo ma, kai kan ma ka yadda ka ta yi. Dan da ka ƙara nan ka tsallake ƙoraman nan, to sai in Allah taimake ka dawo. Shi yasa ka ga nan wajen duk gonakin mutane nan ba kowa wurin. Kuma an kama wasu nan bakin dam kusan mutum uku, sun kashe mutum uku, sun tai da mutum uku. Yanzu haka akwai wanda ke can ba an so su ba, a san cikin halin da suke ba. Ga yanzu magana da ake noman damuna ma mu ba mi, duk abin da ya tsallaka ne nan wajen ba za mu yi noman damuna ba saboda
ba maganar noman rani ake ba kenan.
Na damunan ma ba mi, saboda ba za mu iya zuwa gona ba. Da ka kewaya yanzu nan baka dawowa sai an kama ka.
Mutane da yawa sun rabu da gonakinsu. Sun yi shifka, sun yi komi, iska ya juya, an yi asara, kuma inda ma ba a ɗan yi asarar duka ba, to amfanin bai ebuwa. Barayi suna nan suna yawo da bindigoginsu, da ka tahe su ɗauki ka. Jami'an tsaron nan idan ba su aiki a canza masu aiki.
Tun da man fetur bana ya yi ƙasa, mu ɗauki noma kowa ya yi waje.
A yanzu manoma a Jibiya za su ci gaba da zama cikin zulumi, musamman waɗanda suka dogara kacokan ga noman a matsayin hanyar cin abinci wadda suka gada kaka da kakanni.
Yara waƙar noman zamani, in mun noma yau duniya, mun samu kuɗin mu ma'adana, ku zo gida mu kasa uku, kashi guda muka cancana, kashi ɗaya banki za mu kai, kashi guda mu yi noman zamani.
Jabir Mustapha Sambo, BBC Hausa daga Jibiya a Najeriya.
Yara kun ga kuɗi in sun zo mu riƙe, kar mu sanya ido mu riƙe duka, wata rana ba wata ran bace, yau bare kuma wasan damuna in aka labta ruwa me za mu ci.
Labaran duniya da ɗumi su.
Sai BBC Hausa.
Tsage gaskiya komai ɗacinta.
Sai BBC Hausa.
Za ku iya kama mu a shafinmu na intanet bbchausa.com domin sauraron shirye-shiryenmu na rediyo da karanta labaran duniya da kallon bidiyo da ma shirinmu na talabijin.
Sannan kuna da damar tafka muhawara da bayyana ra'ayoyinku a shafinmu na BBC Hausa Facebook ko a Twitter @BBCHausa ko kuma a Instagram.
Domin kallon bidiyon labarai masu ƙayatarwa, dandalinmu na BBC Hausa YouTube nan ne ya fi dacewa da ku.
Za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku ta imel wato hausa@bbc.co.uk.
Ku kasance tare da BBC Hausa don sanin halin da duniya ke ciki.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, ga wasu saƙonni da kuka aiko mana kan rahotannin da muka gabatar muku. Mansur Babawura na faɗa cewa yake tsalle ɗaya ake yi a faɗa rijiya sai a yi dubu ba a fito ba. Al'ummar jihar Ekiti, da fatan za ku yi karatun ta nutsu wajen zaɓar jajirtaccen ɗan takarar gwamna a zaɓen gwamna da za ku gudanar a yau kenan. Sai kuma Yakuba mai manja Funtuwa, to al'ummar jihar Ekiti, Ubangiji Allah ya sa ku yi zaɓen gwamna lami lafiya ba tare da wata matsala ba, da fatan hukumar INEC za ta yi adalci. Sai saƙon Lawal S Zazzau, to Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, Hausawa dai kan ce ba a fafe gora ranar tafiya, saboda haka muke fatan za ku gaggauta cimma matsaya kai da Peter Obi domin lokaci yana wato ƙara ƙurewa. Idan ku je shafinmu na intanet kuma bbchausa.com wallafa labari akan da ya zaɓen na Ekiti da kuma Ronaldo ya so tattara kayansa zai bar Manchester United. Akwai hira kuma bidiyon hirar da Kwankwaso, sannan kuma menene babban layin wutar lantarki na Najeriya kuma yaya yake aiki.
Da fatan za ku je ku karanta. A gaida Haruna Ibrahim Kakangi da ya haɗa shirin da kuma Ahmad Wakili da ya haɗa na sauti, Badriya Tijjani Kalarawi ke cewa mu haɗu da kunan da minti 30 da yarda Allah a cikin shirinmu na hantsi.